To, abin da yake faruwa shine dukkanin mutanen duniya sun san alaƙata da Umar M Sharif. Umar M Sharif abokina ne kuma aminina ne. Abin da yasa ba a gan shi a Gidan Sarauta season 4 ba, dama ana yin haka a series, ana iya ɗauke character sai a dawo da shi. To masu kallo su kwantar da hankalinsu, Umar M Sharif zai dawo Gidan Sarauta season 5. Idan suka gama kalla, an suka yi haƙuri daga episode 1 zuwa episode 13, za su ga dalilin da yasa aka ɗauke shi a cikin labarin. Idan kuma suka bi mu a season 5, wanda a nan ne in Allah da muke sa ran za mu kulle labarin, za mu shiga Sangaya da ke yadda nake so na dinga yi dama ni in na ɗauki series season biyar biyar zan dinga yi sai in canja.
Labarin.
Akwai labarin Sangaya wanda ya daɗe a fim, kowa ya san shi, ni na sai write fim ɗin, ni zan yi making ɗinsa. To yanzu muka yi season 5 za mu yi Sangaya. To Umar M Sharif zai dawo season 5 da cikin Gidan Sarauta, amma ba abin da ya shiga tsakanina da shi, ban da wani rigima da shi.
Na gane. Mecece alaƙarka da jaruma Nana Firdausi? To wa'insu mutane misali da suke kallon harkar fina-finai ɗin ba wai wata sana'a ba, me za ka iya cewa? A matsayinka na producer, wa ya sa ka wannan hanyar? Shirin Gidan Sarauta. Labari ne na gaske ko kuma kawai shirya shi aka yi, aka ƙirƙiro shi? Kwanakin baya an yi biki a Kannywood. Bikin Aisha Humaira da Rarara. Kana ɗaya daga cikin mutane da misali aka san cewa kuna mutunci da su.
Sosai ma kuwa.
Sai ba a ganka a biki ba, menene dalili? To, wanne ne daga cikin shirin ka fi so? Jamilun Jidda ko Gidan Sarauta? Waye kawo ka masana'antar Kannywood kuma wace shekara ka shigo masana'antar Kannywood? Mutum biyu zan baka, za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki. Abba Miko, Ali Nuhu.